Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya a koda yaushe. Yau ma kamar kullum za mu fara ne da kawo muku muhimman kaninsu, inda za mu labarta muku cewa an gano abin da ya kawo hatsarin jirgin marigayi Janar Attahir a Kaduna, yayin da rundunar sojin Najeriya ta sanar da ranar binne shi da sauran sojin da suka rasu. Za kuma mu rawaito muku yadda labarin mutuwar Shekau ta jefa mazauna Maiduguri nishaɗi da hamdala. Gwamnatin tarayya ta ce ba za a samu ƙarin farashin man fetur a Yuni ba. A labarin ƙetare kuwa za mu rawaito muku yadda rikici tsakanin 'yan Nijar da 'yan Africos a Abidjan ya jikkata mutane 110. Sai a fagen tamola, inda za mu rawaito muku Najeriya za ta buga wasa da ƙasashen Kamaru da Mexico. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karanto muku Suleiman Hassan. Hedkwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana dalilin da ya kawo tarwatsewar jirgin sama wadda ya yi sanadiyar mutuwar shugaban sojin ƙasa na Najeriya Laftanar Janar Ibrahim Attahiru da wasu sojoji 10 a ranar Juma'a 21 ga watan Mayun shekarar nan ta 2021. Kamar yadda Onyema Nwachukwu mai magana da yawun hedkwatar tsaro ya sanar, duk da ana ci gaba da binciken sanadin lamarin, hatsarin ya auku ne bayan jirgin ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na Kaduna. Duk da Nwachukwu ta shafin hedkwatar tsaron na Twitter ya bayyana cewa Janar Lucky Irabor, shugaban ma'aikatan tsaro, ya ba da umarnin binciken lamarin da ya kawo mummunan hatsarin. Mai magana da yawun hedkwatar tsaron ya ce mummunan lamarin ya faru ne bayan saukan jirgin a filin sauka da tashin jiragen sama na Kaduna saboda yanayi mara kyau. To an shirya binne marigayi shugaban sojin ƙasar Najeriya Laftanar Janar Ibrahim Attahiru da sojoji shida da suka rasa rayukansu sakamakon hatsarin jirgin sama a Kaduna ranar Asabar 22 ga watan Mayun nan na shekarar 2021. A wata takarda da mai magana da yawun rundunar Birgediya Janar Muhammad Yarima ya fitar, ya ce za a yi jana'izar a masallacin ƙasa da kuma cibiyar Kiristoci ta ƙasa a Abuja. Za a yi jana'izar marigayi COAS ne da manyan sojoji shida tare da binne su a makabartar soji ta ƙasa da ke Abuja da ƙarfe 1 na rana. To a wani ɓangaren kuwa, yayin da ake jimamin waccan mutuwar, wannan kuwa murna ake yi da ita. Wasu mazauna birnin Maidugurin jihar Borno sun nuna jin daɗinsu game da rahotannin da ke cewa shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya sheƙa lahira. Wasu mazauna Maiduguri da suka samu zantawa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN a ranar Juma'a sun ce suna matuƙar farin ciki da labarin kuma suna fatan hakan ya zama gaskiya. Ina matuƙar farin ciki kamar yadda saura suke yi a Borno akan wannan zance. Ina fatan hakan zai zama ci gaba da zai kawo ƙarshen wannan lamari na ta'addanci a ƙasar nan, in ji wani jami'in Civilian JTF wadda ya bayyana sunansa da Lawal. Wani ɗalibi mai suna Sadiq Ibrahim ya ce labarin na nuna cewa wani abin arziki ne zai faru da jama'a da suka dinga fatan ganin bayan ta'addanci a ƙasar nan. Shi kuwa wani mai suna Ibrahim cewa ya yi, muna ta addu'a shekara da shekaru, kuma mun dinga addu'o'i na musamman a Ramadan da ya gabata domin buƙatar taimakon Allah, hakan kuma yana nuni da cewa Allah ya karɓi addu'o'inmu. Bala Musa kuwa wani direba ne da ya ce labarin babban abin farin ciki ne ga jama'a waɗanda ke fatan ganin ƙarshen ta'addanci a yankin. Jama'a suna farin ciki da wannan ci gaba, kuma muna fatan gaskiya ne. Idan kun lura, duk inda kuka ga jama'a na hira to murna ake yi kuma labarin mutuwar Shekau ake yi. Muna fatan jami'an tsaro za su yi amfani da wannan damar wurin kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan, ji Musa.
Muƙaddashin Sifetan 'yan sanda na ƙasa Usman Alƙali Baba ya ce babu wani abin tsoro kan barazanar kawo hare-hare a Abuja da jihar Filato. Kakakin rundunar 'yan sandan Frank Mba shi ne ya bayyana hakan a wani saƙo da ya fitar ranar Juma'a a birnin tarayya Abuja. Hukumar dillancin labarai ta ƙasa wato NAN ta gano wani rahoton sirri da ke nuna cewa Sifetan 'yan sandan ya baiwa kwamishinan Filato da takwararsa na Abuja umarnin su ɗauki matakai da ya dace domin daƙile duk wani hari da za a kawo a yankunan da suke aiki. IGP ya roƙe su da su kare muhimman kayayyakin gwamnati da ke yankinsu biyo bayan gano shirin mayaƙan Boko Haram na kai hare-hare. Sai dai kakakin hukumar 'yan sandan ya bayyana cewa wannan umarni ba yana nufin akwai wata barazanar kawo hare-hare a biranen biyu ba ne. Ya ce an baiwa kwamishinonin biyu umarni ne don su ƙara shiri wajen daƙile duk wata barazanar kawo hari daga 'yan ta'addan a yankunansu. A cewarsa an yi hakan ne don ƙara tabbatar da doka a waɗannan garuruwa, kuma a kare rayuka na jama'a da dukiyoyinsu. Ya kuma roƙi mazauna waɗannan jihohi biyu da su kwantar da hankulansu, su kuma ci gaba da gudanar da ayyukansu na yau da kullum kamar yadda aka saba cikin bin doka, da kuma baiwa jami'an tsaro haɗin kai domin samar da ingantaccen tsaron yadda ya kamata. To, ƙaramin ministan man fetur na Najeriya Timipre Sylva ya ce ba za a samu ƙarin farashin litar man fetur ba a watan gobe na Yuni. Tabbacin hakan zai iya rage zillumin yiwuwar mafi girman ƙarin farashin litar mai da zai iya kaiwa Naira 385 bisa shawarar ƙungiyar gwamnoni. Ƙarin zai zo ne da zarar gwamnati ta janye tallafi da take bayarwa don tsaida litar a yadda take da tsada a halin yanzu. In ba don babban daraktan kamfanin fetur na NNPC Mele Kolo Kyari ya ba da tabbacin ana ba da biliyoyin naira a tallafin ba, tsarin gwamnatin APC na ɗaukar tallafin a matsayin hanyar satar kuɗin al'umma. To a labarin ƙetare kuwa, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce ta aika wani ayarin jami'ai zuwa ƙasar Ivory Coast bayan wani yamutsi da ya faru tsakanin 'yan ƙasar kuma ya ritsa da 'yan Nijar da dama. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba bayan wani bidiyo da aka yada inda yake nuna wasu jami'an tsaro suna gallazawa wasu matasa da aka alakanta da cewa 'yan ƙasar Cote d'Ivoire ne, kuma aka ce lamarin ya faru ne a ƙasar Nijar. Wannan lamari dai ya kawo rudani inda matasa wasu daga cikin unguwanni na birnin suka kai farmaki ga 'yan ƙasar Nijar. Bayanai dai na cewa tuni ƙura ta lafa, har ma ministan harkokin cikin gida na Ivory Coast ya ce an kama mutane 10 waɗanda ake zargi da hannu a rikicin na birnin Abidjan. 'Yan ƙasar Nijar da dama sun samu raunuka sanadiyar rikicin, kuma ana neman wasu da suka ɓace baya ga asarar ɗimbin dukiya. Haruna Seni mazaunin unguwar Ajame ne, ɗaya daga cikin unguwanni da lamarin ya shafa, ya shaidawa BBC cewa waɗanda suka jikkata sun kai mutane 110 kamar yadda hukumomi suka sanar. Ya ce cikinsu akwai mutum biyu da suka galabaita, sai dai babu wanda ya mutu, sannan mutum uku sun ɓace ana neman su. Sannan an yi asarar dukiya mai ɗimbin yawa, an kuma lalata motoci da dama kusan guda 5, baya ga kuɗi da aka yi asara, amma komai ya lafa a cewar Haruna Seni. To a labarin wasanni kuwa, tawagar Super Eagles ta Najeriya za ta buga wasan sada zumunta da ƙasashen Kamaru da Mexico a Turai da kudancin Amurka, duk da rashin kuɗi da hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar nan ke fama da shi. Kocin tawagar ƙwallon ƙafar ta Najeriya Gernot Rohr yana bin hukumar bashin albashin wata 6 da ba a biya shi ba, kuma duk da fama da rashin kuɗi da take fuskanta, NFF ta tsara wasan sada zumunta da Super Eagles za ta kara da tawagar Kamaru a birnin Vienna na ƙasar Austria ranar 4 ga watan Yuni. Haka kuma Najeriya za ta kece reni a wasan sada zumunta na biyu da Mexico a birnin Los Angeles na ƙasar Amurka, wata ɗaya tsakani a karawa da Kamaru. Kuma a watan Janairu shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Amaju Pinnick ya ce yana ta fafutukar ganin ya biya dukkanin bashi da ake bin hukumar. 'Yan wasan Super Eagles na bin bashin ladan wasanni da alawus alawus da dama, yayin da mai horar da masu tsaron raga Aloy Agu ke bin bashin albashin watanni 17 wadda har yanzu ba a biya shi ba.
Najeriya ta shirya wasannin sada zumuntar ne domin tunkarar karawar shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 da za ta yi a cikin watan Satumba, wadda hakan ya sa take ganin akwai buƙatar shirya waɗannan wasanni. A shekarar bara dai Rohr ya tsawaita yarjejeniyar ci gaba da jan ragamar Super Eagles da sharaɗin lashe kofin nahiyar Afirka na gaba da kuma samun gurbin gasar kofin duniya da za a yi a Qatar. Wannan shine wasa na shida da Najeriya za ta fafata da Mexico a manyan karawa, inda huɗu daga ciki suka yi can jaras. Sannan Mexico ta yi nasara a kan Super Eagles da ci 2-1 ranar 24 ga watan Yuni na shekara ta 1995 a US Gold Camp a birnin Texas da ke Amurka. To kuma iyakacin labaran namu kenan a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi wadda ya tace labaran, sai kuma Awal Ibrahim GSM da injiniya Habibu Tijjani Shehu da suka sarrafa na'ura. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da bibiyar shirye-shiryen tashar Unity TV murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.